Sarauta TV.
Assalamu alaikum jama'a. A yau ma na zo muku da sabon bidiyo akan Facebook. Na zo da sabon bidiyo ne in yi bayani yacce ake buɗe Facebook. Shi buɗe Facebook abu ne mai matuƙar mahimmanci domin Facebook zai taimaka ma sosai ta wasu ɓangarori. Buɗe Facebook abu ne mai sauƙi a wajen wasu waɗanda suka iya. Haka zalika abu ne mafi sauƙi a wajen waɗanda suka iya, abu ne mara sauƙi a wajen ko waɗanda ba su iya ba. Facebook yana da amfani matuƙa, amma ga gun wanda ya ɗauke shi da amfani. Haka zalika Facebook yana da hatsari a wajen wanda ya ɗauke shi da hatsari. Kar ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai ba mu damar ɗora muku sabon bidiyoyi domin ku. Mun gode. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga mu yi bayanin abin da ya kawo mu. Yayin da ka ɗauki wayanka kai tsaye kamar haka, sai ka shiga cikin Facebook. Bayan ka shiga ciki, zai ƙoƙarin buɗe maka, saboda ya danganta da yanayin ƙarfin datanka. Idan datanka yana da ƙarfi sosai, cikin hanzari zai buɗe. Idan kuwa ba shi da ƙarfi sosai, idan sai ya ɗan jima kaɗan. Yayin da ya buɗe ma, za ga a farko an sa mobile number or email address. Na biyu kuma ga an sa password. Ma'ana nan yana bayani na kan kai tsaye dama ka buɗe Facebook ɗinka, za ka sake ɗora shi ne akan waya ka ci gaba da amfani. Idan ko baka buɗe ba, a nan ƙasa za ga wani waje mai alaman kore an sa create new account, sai ka danna wannan wajen. Yayin da ka danna, zai buɗe ma, ma'ana kenan ya riga da ya yi join da Facebook ɗin. Sai ka danna next. Bayan ka danna next, za ga ya sama "What is your name?" Ma'ana kenan ya sunanka. Za ga ya sama first name and surname. Sai ka shiga wajen first name ɗin nan. Alal misali, sunana Ukasha, sai in sa Ukasha. Ukasha. To bayan na sa Ukasha sunana, sai kuma surname, sunan ƙarshe. Alal misali, Kauji ne sunan, to sai in sa Kauji. Kauji. To bayan na sa Kauji, sai ka danna next, zai kai ka mataki na gaba. Bayan ka je next, za ga ya sa mobile number. To already ni da akwai number waya na akan wayan, shine ina budewa na ga number ya shiga ciki, na ga number yana kai. Idan kuma number baya kai, yana budewa za ga wajen babu rubutu kamar haka. Sai ka rubuta number wayanka 090 753 79027. Alal misali, wannan shine number wayana. Bayan na sa, sai in danna next. Idan ka danna next, zai kama "What is your date of birth?" Ma'ana wani shekara aka haife ka. Misali, an haife ka 2 ga watan 8, shekara na 1993, sai ka danna. To bayan ka danna ya buɗe, ka danna next kenan, ya buɗe, za ka ya sa "What is your gender?" Ma'ana kenan wani jinsi ne kai. In namiji ne sai ka sa, in mace ce shine a farko female kenan, sai ka sa female. Idan kuma namiji ne, sai ka koma da baya ka sa male, gashi nan a na biyu kenan. Idan kuma kawai custom ne kai, za ka zaɓi gender ne ka yi amfani da shi, to sai ka yi amfani da shi. Amma idan ka yi namiji ne, sai ka danna na biyun nan, za ka an sa male, shine namiji. Na farko kuma an sa female, ma'ana na mace kenan. To ka gani ko namiji ne zan buɗe, sai in danna na biyun nan kenan, male. Bayan na buɗe, za ga ya sa create a password, ma'ana kenan ka ƙirƙiri sabon password ɗinka, kalmar sirri kenan wanda za ka yi amfani da shi. Ku saurara da kyau, kalmar sirri yana da matuƙar amfani a Facebook, domin in kai sakaci da wannan, shine mutum zai samu damar shiga cikin Facebook ɗinka ya je ya yi abin da baka sani ba. Ƙarshe ya je ya jawo ma aikin da baka san da shi ba, a zo a zarge ka.
To idan ka tashi za ga an sa new password. Bayan ka shiga cikin new password ɗin nan, sai ka sa kalman da kake tunanin shi ne za ka riƙe shi, ba ka taɓa manta shi ba, kuma haka zalika ba ka faɗa wani kalman sirrinka ba. Alal misali, zan sa kalman sirri na, sai in sa 092858. To gani nake kaf duniya wannan kalman, wannan lambobin su ne suka fi sauƙi a wurina, kuma su ne zan riƙe su daga nan har duniya ta naɗe. Ma'ana ba ka taɓa manta su ba a kowane irin lokaci. Bayan ka sa, sai ka danna sign off. Bayan ka danna sign off, ma'ana kenan zai yi creating, sai ka bashi 'yan sukunkuna kaɗan. In ka bashi sukunkuna kamar sukun 4 haka zuwa 5, za ga lokaci guda ya buɗe. Bayan ya buɗe, za ga ya sama a farkon rubutun, za ga ya sa "Save login info". Save login info kenan alamun cewa zuwa cikin infonka. Bayan ka gama, za ga an sa "Next your login on this device". Ka danna next. Wannan lokacin za ka ɗaura sabon Facebook ɗinka kan wannan wayar kenan. Za ga a farkon, ba ku manta ba, sunana da nasa Ukasa. Haka zalika wajen surname sai na sa Kauji. To bayan na gama, sai in danna OK. Idan ka danna OK, za ga ya sa "Join Facebook", ma'ana kenan ka riga za ka yi join ɗin Facebook. Idan da email za ka yi aiki, to gashi nan. Idan da email za ka buɗe account ɗin naka na Facebook, sai ka danna yes. Idan ko ba da email za ka buɗe ba, a can ƙarshe za ga an sa "Don't add email address". Sai misali ace ni ba da email zan buɗe ba, sai in danna nan "Don't add email address" ɗin nan. To sai in danna. To bayan ka shiga nan, za ga an sa "Enter the 5 digit code from your SMS message". Ka tura, ka sa nambobi guda biyar wa'anda su turo ma ta wannan lambar wayan da za ka buɗe Facebook. To kaga already yanzu, in kun lura yanzu kun ji saƙo a cikin wayan nawa har sun turo min. Sai in sauke labulen wayana. Bayan na sauke, gashi nan sun tura min. A farkon za ku ga an sa MSSG. Za ku ga gashi nan number an sa 72001. To sai in ɗaga labulen in koma nan wajen, in zo in sa 72001. To shine kalmar code ɗin da suka turo min yanzu. Sai in danna OK. Bayan ka danna OK, sai ka ɗan bashi second 2 zuwa 3 haka, zai buɗe. Ko da shike ya danganta ga yanayin ƙarfin datan ka. Ƙarshe sai ya fi haka. Ko kuma sai ga wani inda wayansa yana da ƙarfin data, yana dannawa za ga ya buɗe. To kun ga ina dannawa yanzu ya riga da ya buɗe, ya samu "Welcome to Facebook Ukasa. You can now find friend." Yanzu za ka iya samun abokai, share photos and more. Za ka iya ɗora hotunanka da wasu abubuwan. Sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, zai sa ma "Help friend find you by adding a profile picture". Ka taimaki abokanai ka yi bayanin ka domin yana da matuƙar, wannan abun yana da matuƙar amfani, saboda mutanen mu da sai ga sun buɗe Facebook ba su ɗaura hotonsu ba. Kuma idan ka tashi ɗaura hoton ka, kada ka ɗaura hoton wani abu, ka ɗaura hoton ka saboda fuskan ka ya fito. Su ne kamfanin Facebook su ma za su baka goyon baya 100% su yadda da kai. Alal misali, kaga gashi na ya sa min "Help friend find you by adding a profile picture". To a nan kasan za ku an sa "Adding a photo". To sai in shiga adding a photo. Bayan na shiga, sai in zo a cikin gallery na in zaɓi hoton da ya mun. In je can ƙasa, ina duba kowane hoto ɗaya bayan ɗaya, kowane hoto ɗaya bayan ɗaya. To alal misali, a nan sai in zo in duba kowane hoto ɗaya bayan ɗaya, kowane hoto ɗaya bayan ɗaya. To alal misali, wannan shine hotona, sai in danna kan hoton. Bayan ka danna kan hoton ya yi marking, za ka kasan an sa next, sai ka danna next. Bayan ka sa next, zai yi uploading na 'yan wasu sakunkuna kaɗan. Ma'ana kenan zai koma kan hotonka kenan na kan Facebook. Bayan ya yi uploading, za ga a can saman Daga hannun dama an sa skip. A can saman daga hannun dama an sa skip, sai ka danna. To shi wannan skip da aka sa alamun cewa inda kana so ka shiga cikin Facebook na kai tsaye, sai ka shiga. A can saman daga hannun hagu kuma za ga an sa find friend. A lokacin kenan kana so ka yi adding ɗin abokanai, sai ka shiga. Alal misali, to na shiga, so nake jin fara yin adding ɗin abokanai, sai in danna wannan find friends nan. To na danna. To alal misali in ka zo sai ka danna, ko kuma idan ba shi kake so buƙata ka danna ba, sai ka danna skip. Idan ka danna skip ya buɗe. Already dama in dai kana da lambobin wayan mutane a cikin wayanka, kana buɗewa za ka gan su. Su ne a farko, ma'ana kenan ka yi adding ɗin su kana buƙatan su. Idan ko baka buƙatan su haka, sai ka zaɓi wanda ya ma. Alal misali ga wannan Al-Abbas Idris, to sai ka adding ɗinsa. Jibrin Muhammad S Jibril, to sai ka adding ɗinsa. Duk wanda ka ga ya ma, sai ka adding ɗinsa. Eh, ko ma mutane nawa ne za ka yin adding ɗinsu ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ka gama adding ɗin wanda kake buƙata, a can saman daga hannun dama ga an sake sa skip, sai ka danna wannan skip ɗin. Bayan ka danna skip, za ga wani, in dai ka abokanan da ka iba ba su da yawa, za ga sun nuna ma wannan rubutun akan cewa "Do you want to skip this step or adding 18 friend now?" Shin za ka shiga kan Facebook ka ne kai tsaye a wannan step ɗin, ko za ka adding ɗin abokanai 18 ne? If you add friend now, idan ka yi adding ɗin mutane yanzu, you will be able to see their post and photos faster. Idan kai adding ɗin mutane 18 a yanzu lokacin da ka buɗe, to kana shiga za ka iya ganin posting ɗin da suka yi a lokacin. To misali ce kana buƙatar ka yi adding ɗin mutane 18 sai ka danna kan adding ɗin. Bayan ka danna adding, zai ɗan yi cycling kaɗan, sai ka jira. To kaga babu already ma su kamfanin Facebook za su iya ma adding. Kaga kenan har muna zaune ba tare ɓata lokaci ba, da wasu mintuna mun riga da mun buɗe Facebook. To yanzu wannan shine Facebook inda muka buɗe. Kaga adding 5 friend, adding 15 friend to see more for post. Ka yi adding ɗin mutane 15 domin ka ga posting ɗin mutane da yawa. To in kana so ka yi adding ɗin su, za ka nan kasan an sa find friends. So sai ka shiga cikin five friends ka danna, sai ka je ka yi adding. Idan kuma ba su kake buƙata ba, a nan daga hannun sama a dama kenan za ga wani alamun wasu sanda-sanda guda uku a jere, ma'ana menu kenan. Sai ka danna ka shiga. Kana shiga zai buɗe ma, kaga kasa kauji, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki zai sa ma set up your profile, continue to setting up your profile. Misali ka ci gaba da set profile ɗinka, sai ka danna nan get started, ma'ana kenan ka samu damar farawa, sai ka danna shi. Bayan ka danna, abu na farko da su tambaya, za su ce adding your current town or city, kai adding ɗin inda kake rayuwa. To kaga misali a ce ni a Kano nake, sai in danna Kano. Bayan na danna Kano, sai in danna skip. Idan ka danna skip, adding your hometown, ka yi adding ɗin shi ma again dai kusan garin da kai, kuma ce da farko sun tambaye ka ainihin garin ka, sai kuma ma'ana kamar city inda kake rayuwa kenan. Sai ka danna ka misali a Kano nake, sai in sake danna Kano, sai in danna skip. Bayan ka danna skip, za su adding your secondary school. Misali a ce in dai ka yi makaranta secondary school, sai ka zaɓi makarantar. Idan kuma baka yi ba, in dai kuma baka yi makaranta ba, sai ka danna skip. Alal misali ni na yi Rumfa College, sai in danna Rumfa College, sai a ƙasa in danna skip. Bayan na danna skip, za su sake sa adding your college or university. Shin wacce kake yi, university ko college? Kai adding ɗinsa. Misali ce Kano University of Science and Technology shi nake yi, gashi na a farko dama. Idan kuma babu shi, zan iya samun daman searching, sai in danna kai, sai in danna skip. Adding your workplace. Misali ce ka zaɓi inda kake aiki. Idan kai ɗalibi ne, gashi na an sa student, sai ka danna kan student. Idan kuma baka so ka ɗaura aikin da kake yi, sai ka danna skip. Alal misali to ni ɗalibi ne, sai in danna Student Nigeria. To, na danna Student Nigeria, sai in danna skip. Bayan ka sa skip, za sa update your cover photo. To, a bayan Facebook ɗinka da akwai, a bayan profile ɗinka akwai wani hoto da ake cewa cover wanda za ka sa. Shin za ka sa? Idan za ka sa hoton, sai ka danna skip, shine a farko. Idan kuma ba za ka sa ba, idan kuma ba za ka sa ba, shine za ka danna skip. Idan za ka sa hoton, sai ka danna choose photo. Alal misali, to ni zan sa hoto a bayan cover ne, sai in danna choose photo. Idan a lokacin za ka ɗauki hoton, sai ka sa take a photo. Idan kuma yana kan gallery ka, za ka je ka ɗauko shi. Gashi na a farko an sa upload a photo. To, ni yana cikin gallery, zan je in ɗauko shi. Kaga ya buɗe ma, sai ka danna kan gallery ka. Bayan ka danna kan gallery ka, zai buɗe ma. To, alal misali, ni so nake in sa wannan hoton WhatsApp ɗin nan. To, na je na yi danna kan hoton WhatsApp. To, kaga ya buɗe. Sai in kana buƙatar ka editing, sai ka danna editing ɗin, ka je ka editing hoton. Idan baka buƙatar editing, sai ka danna save. Bayan ka danna save, zai yi uploading. You have finished, ma'ana ka riga ka gama gyara setting ɗinka, ma'ana profile ɗinka kenan. Kowa yana shiga cikin Facebook ɗinka, dama direct profile ɗinka zai shiga ya ga bayananka. Sai ka shiga view profile. Kun ga, in kun lura daga nan baya, kun ga hoton da na sa na WhatsApp gashi nan a baya, hoton da na ɗauka gashi nan, kuma sunan da na sa na Ukasa gashi nan, Ukasa Kauji. Haka zalika da inda nake karatu da komai da na adding ɗinsu ga su nan a nan ƙasa. Bayan ka gama wannan duk abubuwan da za ka yi, sai ka danna daga can sama dama kenan, ko kuma in ce hagu, sai ka danna wani ɗan kibiya, sai ka sake danna. Akwai inda za ka ga daga hagu an sa 10, sai ka danna waje 10 nan, alamun cewa an yi ma posting ne wasu sababbi, ka je ka gani, sai ka danna. To jama'a, wannan shine ƙarshen bidiyon, ma'ana ka kammala buɗe Facebook ka kenan. Wannan abubuwa guda shidan da suke a jere, kowanne zan yi. Wannan na farkon sunansa na farko, a taƙaice da abin da yake nufi shine, shi wannan na farkon shi waje ne inda in ka ga post ɗin mutane, in baka so ka sake kallon sa, sai ka danna nan, za ga sabbin posting sun zo. Idan kuma aka turo posting suka haura 10 ko kuma suka kai 10 ba ka gansu ba, ga wajen an sa 10. To, shi kuma na biyun nan kuma, idan an turo ma friend request, ma'ana wani yaron ɗinka, za ka gani a wajen. Haka zalika za ka iya shiga ka je ka yi adding ɗin duk wani wanda kake so a wajen. Shi kuma wannan na ukun, idan ka shiga Messenger ne, wajen yin chatting kenan. Idan mutane sun yi accepting ɗinka, sun karɓe ka, kana shiga wajen za ka gansu, sai ka yi chatting da su. Wannan na huɗun kuma videos ne, bidiyoyi ake ɗaurawa a wajen. Gashi an ɗaura sabon bidiyoyi. In ka shiga, ba irin bidiyon da ba gani ba. Haka zalika kai ma in ka ga dama za ka iya yin post ɗin bidiyo, duk wani wanda ya shiga nan wajen zai iya gani. Shi kuma na biyar notification ne, ana turo ma wani bayani wanda ya danganci Facebook ɗinka, ko kuma wani ya ɗaura hoto, za a iya yi ma comment, aka yi ma comment, to za a iya nuna ma a wajen. Wannan na ƙarshen kuma shi ne nake faɗa muku, menu. To jama'a, kada mu cika ku da surutu. Kar ku manta kuna tare da gidan TV mai suna Sarauta TV. Kar ku manta ku danna subscribe, sa'an nan ku yi liking, domin wannan shine zai bani daman ɗora sabbin bidiyoyi. Na gode.